Saboda ita sata don so da ke fito karara.
Na'am malam.
Yau don sata ce wannan. Ran da mai gida ya gane kina ɗaukan mai kuɗi, wataƙila garin nan auren ku ya mutu.
Wayyo.
Kuma sai ki bar 'ya'yan a gida, kuma ya zaki da su? So ashe abin da ya kamata a yi kusan kullum maslaha muke kallo. Ma'ana me za a yi? Zan gaya maka, ni ƙyale ni, ina da gado nake kwanciya da kai, amma 'ya'yan su kana ka yi ƙoƙari ji tsoron Ubangiji a kansu. Ƙyale kayan da yake sanyawa. Idan aka ce ya cuce ki wajen sanya kaya ko makamancin wannan, kuma kika iya haƙuri, ba a tasar ki gobe kiyama daga cikin azalamai, sai dai ki tashi aka cikin wa'inda aka zalunta.
Allahu akbar.
Shi ko da matsala ba matsala ba ce a tashe da gobe kiyama daga cikin wa'inda suka wanda aka zalunta. Ai an san aikin ƙwarai, ƙofar ƙwarai da zai zauna, ko ba ka ba? Amma idan aka tare daga cikin wanda ainihin nake zalunci, abin yayi yawa. Da yawa daga cikin wannan bagiran mata da yawa sun buɗe ƙofar sata da yawa.
Na'am. Na'am.
Mijina baya bani abin da malamai sun ce zan iya ɗibar wani abu. Wannan abin da ainihin mijinki baya baki menene?
Sai idan daruri abin karatun mu na ɗazu, in daruriyat ne, kamar abin da za a ci.
Yawa. Yawa, babu sanyawa, babu. Wataƙila tana buƙatar ai wa'annan yaran gidan manya ne, shi babban mutum ne, kaza kaza, me yasa bai sai musu abin nan shadda gezna yar kantin kwari da sauransu ta 100,000? A'a, la yalzam hana.
Su sa ɗan abin Allah zai.
Ba dole ba ne.
Na'am.
Yi abin da ke tsammani. Ita haihuwa rahama ce.
Na'am.
Idan Allah ya raya miki ƴaƴanki, za su yi miki ma su yi mishi. An gane ko?
Gaskiya.
Don yaro ai duma ne, la yaɗo yake kuma tashi yake sama.
Na'am malam.
Saboda ka fata na shine ki yi haƙuri, kar ki ɗauko mai kaya.
Na'am.
Gara ki sana'a ta cikin gida, ko kuma ki gaya ma wani wanki gaya da buƙatuwa, kar ka aibanta mijinki. Iyayen ki sun kana wata yan buƙatuwa, yan larura, ki amsa ki je ki yi da fatan Ubangiji zai shi kuma ya biya shi. Abu na gaba shine ki ɗaga hannu ki gaya ma Allah, ya Ubangiji Allah, ka sanya mijina ya fahimci abin da yake ciki da tozarta iyalinsa da kuma ainihin yin abin da yake bai dace ba. Ya Allah, kai mana kaza, Allah, kai mana kaza.
Na'am.
Ran da Allah ya ga dama ya amsa, cikin dare za ki dawo.
Allahu akbar.
Zan ba da misali ɗaya a nan. Akwai yarin mata aure ta karatu a wurina, tun da mijin ya yi amarya ya yanke da ita, kuma ita ce uwar gida, tana da 'ya'ya manya manya, amma Allah sai yanke ita.
Na'am malam.
So ta sami da ce, malam, gafa abin da ake ce, ki yi haƙuri. Shekara ko da wajen shekara 20 da wajen bakwai, bal 'ya'yanta wasu ma suna university, wasu ma suna Dubai. Na ce ki yi haƙuri, na ce ki ta gaya ma Allah, ki rinka rubutawa, kina gaya ma Allah ko a ruwa ne, ki tofa, ki sa mai aure, ki ce ya sha. In Allah ya so zai dawo. Wallahi malam, ba a ɗan lokaci ba sai gashi da kanshi da nan ya dawo ɗakinta yana kuka. Ta ce mishi lafiya? Sai ya ce a'a, ya tabbatar ya zalunce ta. Yana kuka, ya ce ita ma tana kuka. Kaga ita kukanta da daɗi ne, shi kuma kukansa da zai gamu da Ubangiji.
Farin ciki da Allah sarki.
Saboda haka ana nan ana ya ce to me yake so in miki? Duk abin da ke so a duniya wanda ke da shi zan baki. Ta ce a'a, ban san komai, abin da ke buƙata Allah ya biya min shine ka dawo mai zaman kirki dan mu tafi ni da kai gida gidan aljanna. Ashe in Allah ne kaɗai ke wannan.
Gaskiya ne.
Ƙarfinka da dabararka ba ya sarrafa ɗa namiji.
Na'am.
Yawa, amma ka gaya ma Allah, ubangijin kana da hayyul la yamut.